الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، ففي الحديث: ألا وكلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, yana daga cikin manya-manyan haƙƙoƙi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rataya a wuyan bayinsa game da junansu shine haƙƙin ƴaƴa akan iyaye. Haƙƙin ƴaƴa akan iyaye babban haƙƙi ne. Da yawan mutane suna rafkana ga biransa. Da yawan mutane sun fi ɗaukar haƙƙin uba akan ɗa ko haƙƙin uwa akan ɗa, amma ba sa tuna haƙƙin shi ɗan akan uban ko ɗan akan uwar. Wanda haƙƙoƙin da ɗa yake da su akan iyaye ya fi haƙƙoƙin da iyaye suke da shi akan ɗa. Kuma haƙƙoƙin da ɗa yake da shi akan iyayensa su suka gabaci haƙƙoƙin da iyaye suke da shi akan ɗansu. Domin kafin ka nemi ɗanka ya sauke haƙƙin da kake binsa, sai kai ka fara sauke naka haƙƙin a kansa. Don matuƙar naka haƙƙin bai tsayu ba, to kar kai tsammanin cewa kai ma naka haƙƙin zai samu. Domin shi yaro a kyakkyawan misali na hankali kamar bishiya ce. Matuƙar kana so ka ci gajiyar bishiya, to sai ka kula da ita wajen dasa ta a waje mai kyau da kulawa da ita da ba ta ruwa, to sannan ne in ta girma ta tasa, sai kai kuma ka zo ka sha inuwa ka ci ‘ya'ya. Amma dukkan bishiya idan aka yi mata riƙon sakai na kashi, ba a yi mata kyakkyawan dashe ba, ba a kula da ita ba, to in ta girma ba za ta ba da abin amfani ba, ba za a sha inuwarta ba, sannan kuma ba za a ci moriyar ‘ya'yanta ba. Dan ƙarshe ba za ta yi inuwar ba, ko kuma ba za ta yi ‘ya'yan ba. Da haka addinin Musulunci ya kula sosai da haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu, kuma ya ja hankali, matuƙar jan hankali. To amma son kai na iyaye da yawa yake sa hankalinsu baya tafiya zuwa ga haƙƙin ‘ya'yan, ya fi tafiya zuwa ga nasu haƙƙin dangane da sha'anin ‘ya'yansu. Ubangiji ya wajabta wa kowane uba ciyarwa da tufatarwa da samar da wajen zama da kula da tarbiyya da kyakkyawar rayuwa ta fuskar ilmantarwa da saita tunani da ƙwaƙwalwa dangane da sha'anin ɗan da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, sawa'an namiji ko mace, kowa gwargwadon ikonsa. Mai wadata yayi da wadatarsa, matalauci yayi gwargwadon ikonsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Lallai mawadaci ya kashe wa ‘ya'yansa kuɗi gwargwadon wadatarsa, ya wadata su ta fuskar abincin da za su ci wanda zai gina jikinsu, ta fuskar tufafin da za su sa wanda in an gani an san cewa ubansu yana da shi, ta fuskar kyakkyawan makwanci, ta fuskar ilimi, ya kai su makarantu masu kyau masu tsada na kuɗi, ya sa kuma kuɗin ya biya. Hakanan in an samu matsala ta rashin lafiya, ya ɗauke su ya kai su asibitoci masu kuɗi na kulawa waɗanda za su samu ingantacciya da nagartacciyar lafiya da kulawa. Ubangiji ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, talakan da ban bashi yalwar arziki ba, falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma yayi gwargwadon samun sa. A matsayinka na talaka ba zai yiwu ka haifi ɗa ka yarwa al'umma ba. Idan kai haka, Allah subhanahu wata'ala sai ya tuhumce ka. Domin manufar Allah ba shine kaɗai mu haihu ba, manufar Allah shine mu haifi ƴaƴa masu albarka. Albarkar ake so, ba yawan ƴaƴan ba. Da yawan mutane hankalinsu yana tafiya zuwa ga hadisan da manzo Allah yake nuna a yi aure a haihu. Mu sani manzo Allah ya faɗi wannan hadisin ne a lokacin da duniyar jahiliya take kin ƴaƴa, ake kashe su ba da dalili ba, ake kashe su don ra'ayin san kai, ake kashe su don mummunar al'adar da aka tashi aka gada iyaye da kakanni na kin ƴaƴa mata, wanda Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Ubangiji ya ce da an yi wa ɗayan su albishir da cewa an haifar masa ƴa mace, sai fuskarsa ta canja ta turbine, a madadin a gan shi yana farin ciki yana walwala yana annashuwa irin na wanda aka yi wa haihuwa.
Sai ya daina shiga cikin mutane dan ma kar a tambaye shi me aka haifa, domin jin kunyar amsar da zai bayar ya ce an haifi mace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce haka zai riƙe ƴan riƙon sakainar kashi, ko kuma ma ya je ya binne ta a cikin ƙasa da ranta, saboda wai kada a ce da wane yana da ƴa mace, dan gudun abin kunya, dan kawai mummunan al'adar da aka gada iyaye da kakanni. Sai Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun, tur da irin wannan mummunan hukunci da suke wa ƴaƴansu ba tare da sun ji sun gani ba. Kuma Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. A ranar lahira sai mun tara iyayen da suka kashe ire-iren waɗannan ƴaƴa, mun wa ƴaƴan tambaya, mun wa iyayen tambaya. Mu ce da ƴaƴan, me kuka yi musu suka kashe ku? Su ce ya Ubangiji, ba mu yi musu komai ba suka kashe mu. Da haka Allah ya kama ƴaƴan kuma ya hukunta su. Da haka ya ƴan uwa, da yawa daga cikin hadisai da ayoyi makamantan irin waɗannan suna ƙoƙarin yaƙar waccan mummunar al'ada ce ta jahiliya. Da yawan mu ba mu fahimce su ba, sai muka ɗauka kawai hadisan ziga mu suke mu haifi ƴaƴa kuma mu watsar, mu bari, mu banzatar, mu ki kula da su, mu ki ɗaukar nauyinsu. Musamman muna da hujjoji irin namu na kanmu na son zuciyarmu cewa ai talauci ake yi. Da ake talauci kai baka ci ba? In ka ci, me yasa ƴaƴanka ba za su ci ba? Ko me ka ci irinsu aka ce su ci, ba dole sai ka ba su abin da ya fi naka ba. Da ka ci, me yasa matarka bata ci ba? Me ya hujjar na kai ka ci ita ka hana ta ta ci? Me yasa kai iyayenka suka yi maka tarbiyya, kai kuma kake kin kai wa naka ƴaƴan tarbiyya? Me yasa kai ka haihu ka banzatar a lokacin da kai da aka haife ka alkinta ka aka yi? Da haka ba haihuwar bace ba, kula da abin haihuwar ne. Domin inda haihuwa kawai Allah yake so ta yawan ƴaƴa a duniya, to ba jinsin ɗan adam Allah zai yi ba, sai ya yi karnuka. Karya in ta tashi sai ta haifi ƴaƴa 12. Ita wannan al'ada ce a wajenta, gama gari ne, ba wani baƙon al'amari ba ne. To amma albarka Allah yake so. Shi yasa sai ku ga akuya sai ta haifi ƴaƴa biyu, uku, karya sai ta haifi 12, sai ta haifi 10, sai ta haifi takwas, sai ta haifi tara. Amma sai ka ga garken akuyoyi, ba za ka ga garken karnuka ba. Saboda ba yawan ƴaƴan Allah yake so ba, masu albarka yake so, masu amfani. Ko kai aka ce ka zaɓa da garken karya da garken akuyoyi, wanne za ka zaɓa? Wannan za ka zaɓa, saboda wannan shine mai albarka. To haka ka sani ƴaƴanka matuƙar baka yi musu tarbiyya ba, za su tashi ne tashin ƴaƴan karnuka, ƴaƴan da ba su da albarka. A lahira annabi ba zai yi alfahari da su ba yau, ko kai a duniya ba alfahari kake da su ba. Uba nawa ne a yau baya son a jingina masa ɗansa tare da shi ya haife shi? Saboda me? Saboda ɗan ya watse, ya lalace, ya tambaɗe, kuma ba komai ya jawo ba face sakacin iyaye tun a matakin farko. Da haka mu sani ya ƴan uwa, talauci ba hujja bace na mu ki kula da ƴaƴanmu. Talauci ba hujja bace na mu haifa mu zubar. Talauci ba hujja bace na mu ki kai ƴaƴanmu makaranta, na mu ki kai ƴaƴanmu inda za su koyi sana'a, na mu ki jan su a jika, na mu ki mu ɗora su akan turba kyakkyawa ta rayuwa. Kamar yadda da aka ce ka kula da ɗanka, ba a baka lasisin ka saci kuɗin mutane ka talauta wasu dan kai wa ƴaƴanka gata ba, irin yadda manyan ƙasar nan suke yi. Da yawa za ka samu sun kwashe kuɗin da inda za su bar wannan kuɗin su gudana a cikin al'umma, da su da ƴaƴansu da talakawa da ƴaƴan talakawa, kowa zai yi rayuwa mai kyau, irin yadda muke gani a wasu ƙasashen da ba namu ba, ƙasashen da aka san ciwon kai. To amma ko su masu satar kuɗin mutane don su tarbiyyanci ƴaƴansu, don su yi wa ƴaƴansu gata, ku sani tarbiyyar ku ba ita ce za ta iya tsaya muku ba in Allah bai sa hannu ba. Shi ku ka'idar Allah, duk tarbiyyar da aka yi ta da kuɗin haram, to ɗan nan ba zai yi albarka ba. Kamar yadda dukkan wani iri ne da aka bayar da aka yi masa bayi da gurɓataccen ruwa, to kar ka yi tsammanin zai ba da kyakkyawan ɗanɗano. Ruwa mai kyau wanda aka bawa iri shi yake ba da amfani mai albarka kuma mai lafiya, ciki lafiya baka lafiya. Amma ka sani dukkanin wata gona da aka yi mata ban ruwa da ruwan kwata, to ko da ta ba da ‘ya'ya, waɗannan ‘ya'yan abin tsoro ne, ba dole ne su zamo masu nagarta ba, ba kuma dole ba ne su zamo masu lafiya in an ci su za a rayu rayuwa mai kyau. Shi yasa da yawa daga cikin manya a yau su ma akwai tasu jarabawar ta musamman game da ‘ya'ya. Sun tara wa ‘ya'yan kuɗi, sun tara musu dukiya ta haram, ‘ya'yan ba wanda suke so su ga baya sai su iyayen. Da yawan iyaye a yau cikin mawadata zaman ‘yan marina suke yi da ‘ya'yansu. Da yawansu zaman Annabi Musa da Fir'auna suke da ‘ya'yansu. Suna son ‘ya'yansu kuma ‘ya'yan ba sa son su. Sun ɗebi zunubi sun tara wa kansu don su bar ‘ya'yansu cikin wadata, Amma kuma wannan ba shine a gaban 'ya'yan ba. Za su mutu su je su karɓi hisabin dukiyar sata da suka tara, su kuma 'ya'yan suna nan duniya suna sharholiya, ko addu'a ba za su yi musu ba. Haka ya 'yan uwa, abin da ake nufi da mu a shari'ar musulunci shine mu nemi dukiya ta halal kuma mu kula da 'ya'yanmu. Wannan biyayyar da muka yi wa Allah ta dukiyar halal da muka nema, muka zo muka kashe ta wajen tarbiyyar 'ya'yanmu kamar yadda Allah ya samu, to shi yake ba da kyakkyawar al'umma, shi yake ba da 'ya'ya nagari, shi yake ba da 'ya'ya masu albarka, shi yake sa iyaye su kwanta su huta. Tun ba su mutu ba 'ya'yansu su ɗauki ɗawainiyarsu, su wakilce su cikin al'amuransu, kuma su rinka ganin 'ya'yan tun da ransu, kai kawon 'ya'yan yana faranta musu rai, kuma su rinka jin cewa ko yau na faɗi na mutu na bar baya da kyau, saboda duk mutumin da ya bar ɗa irin wane irin wane, to madalla da shi. To amma da yawa daga cikin mu wallahi mun sani cewa ƴaƴanmu in muka bar duniya to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba attajiri ɗaya ba, ba biyu ba, muka ji daga bakin su suna faɗa, mun sani mun gani da idanmu, ƴaƴanmu in muka mutu ba za su bi turban da muka ɗora su akai ba. To da haka labudda dole ne mu koma mu karkaɗe kundinmu na tarbiyya, mu kuma ɗauka mu yi aiki da shi kamar yadda Allah da ma'aiki suka koya mana. Addinin musulunci bai ƙyale mu a cikin duhu ba, babu abin da ya rage mana. Malamai suka ce tarbiyyar yaro tana farawa ne tun daga zaɓar masa uwa ta gari. Idan kana so ka haifi ɗa ɗan iska, za ka iya shirya wa kanka tun kan kai aure, nemi ‘yar iskan mata, shikenan ka huta wa kanka. Kamar yadda in kana so ka haifi ɗa na gari, za ka iya hararo hakan da taimakon Allah tun kan kai aure, shine ka auri mata huɗu mai addini. Sai annabi ya ce ka zaɓi mai addini za ka huta. Cewa ka zaɓi mai addini baya nufin a cikin kyawawa ba mai addini, a'a, amma dai ya zama addinin shi ya fi ɗaukar hankalinka dukkanta. In dai za ta ji ƙala Allahu ƙala Rasulu, to wannan ya fi ɗaukar hankalinka sama da kyan, domin shi kyau yana ƙarewa. Duk wata macen da kake takamar da tana da kyau, batta ta haihuwa ɗaya biyu, ka zo ka ɗauko hotonta kafin ta haihu da bayan ta haihu ka gani kyan yana nan, zaka ga ya tafi. To ashe kyau abu ne wanda yake mai saurin tafiya. Kuma sau da dama mace in ta san tana da kyau ba ta fiye bin miji ba, saboda tana ganin kai wani ma ai kaddara ce ta biyo da ni gidanka, ni ba su akka bace, ruwa ba su an kwando ba ne. Tana ganin ko yau ka sake ta ba za ta ɓata lokaci ba, akwai masu nema, wata tana gidan ma ana kawo mata hari. Da haka kada kyau ya fi damunka, addini ya fi ɗaukar hankalinka. Haka nan in ka auri 'yar masu kuɗi, yau kuɗin iyayenta kuɗinka ne? Wulaƙanci ka kai kanka, inda kwaɗayi da wulaƙanci. Kuma taƙama ka zama mai kuɗi, kar ka zama kalari da wani mai kuɗi. Wannan shine ubangijin da ya ba duk mai kuɗi kuɗi bai ce kai ba zai baka ba. Ka'idar kawai shine tashi kai ma ka nema ka gani. Kuma in dai ka nema, mai nema yana tare da samu. To haka nan in ka ce yar dangi, yo waye ba dan dangi ba? Duk asalin mu guda ne, kullukum min Adam wa Adam min turab. Dan dan alhaji wane ne, in an bi salsala kai kuma dan Annabi Adamu ne, shi ma dai a nan zai tike, bai isa ya haura haka ba. In dan honorable wane ne, in an bi salsala dai a ƙarshe tasha ɗaya za ku sauka, ita ce tashar Annabi Adamu, duk a nan za ku tsaya, shi ma bai isa ya ƙetare haka ba. To da haka kada wannan ya ruɗe ka. Amma addini shine abin da mutum yake samarwa kansa da dacen Ubangiji subhanahu wataala. Yanzu kyakkyawa da za a aure ta dan kyau, shin ita ta wa kanta kyau? An yi shawara da ita lokacin da za a halicce ta? Ba a yi ba. Wacce ma ake ganin ba mai kyan ba, laifinta ne? Ita ta zaɓi ta zama yadda take? Ba laifinta ba ne. To in haka ne, a ƙa'ida ta masu hankali da kuma addini, mutum ba a yabansa akan abin da ba nasa ba, kamar yadda ba a kushe shi akan abin da ba laifinsa ba. Kyau da rashin kyau bayin ɗan adam ba ne, halittar Allah ne. Shi ya halicce mu yadda yake so kuma yadda ya so ya gan mu, subhanahu wata'ala. To haka nan wadata, waye baya son ya zama mai kuɗi a duniya? Kowa yana so. Amma haka Allah ya ga dama ya sa waɗansu su zama masu wadata, waɗansu su zama matsakaita, waɗansu su zama matalauta, domin kowa ya ci gajiyar kowa. Inda ba dan talaka ba, da mai kuɗi bai rayu ba, da bai san ma meye kuɗin ba, da bai ji daɗin kuɗin ba. Sau da dama muna buga misali, a yau duk wani alhaji da ka sani, duk wani saraki da ka sani, duk wani honorable da ka sani, inda a ce rigar da yake sawa shi yake zuwa ya wanke kayansa, da ba a rinka ɗinka manyan riguna ba. Domin mutum ba zai iya ɗinka rigar da ya san za ta ba shi wahala wajen wanki ba. To amma za ka ga wani mutumin ɗan tsurut da shi a cikin makekiyar babbar riga wacce ka tabbatar in ya cire aka jiƙa masa ba zai iya matse ta ba. To amma ga wani an yi shi shirgege ƙato, aljihunsa ba ko sisi. Allah yana sane ya hana wancan ƙaton kuɗi dan wannan ɗan tsurut ɗin ya cire babbar riga ƙaton ya matse masa, shi kuma ƙaramin aka ba shi kuɗi. Shi yasa masu hikima suka ce annasu bin nasi min badawin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu.
Mutane haka Allah ya kasa su, ‘yan birni da ‘yan ƙauye, matalauta da mawadata, wayayyu da gidadawa, ko ku sani ko ba ku sani ba, Allah ne ya sa ku yi wa junanku hidima. Ɗan ƙauye ya wuni a gona yana noman salak, amma ba zai iya cin salak ɗin ba. Haka zai ɗauko shi ya kawo birni. Ɗan birni ka kai shi gonar salak minti 10 ka azabtar da shi. Amma ko mun tsadar salak zai iya ba da kuɗi ya sai salak ɗin shi ya je ya ci. Allah ya aje ‘yan ƙauye a ƙauye ba dan ba sa son birni ba, dan zaman su a ƙauye akwai hikima. Aka ɗauko ‘yan birni aka aje a birni, waɗansu su ma suna sha'awar ƙauyen, amma haka Allah ya sa rayuwar ƙauyen ba za ta yi gare su ba, dan su zauna su wakilci ‘yan ƙauye a birni, ‘yan ƙauye su wakilce su su kuma a ƙauye. Haka mu gane Ubangiji subhanahu wataala yana da hikima, ba wanda ya isa ya shirya rayuwa yadda take gudana a haka in ba Allah subhanahu wataala ba. Da haka zaɓen uwa ta gari na daga cikin sabubba manya-manya da suke sa a samu ɗa na gari. Malamai suka ce duk lalacewar uba, in uwa ta zama ta gari, ana sa ran ɗan zai zama na gari, domin ‘ya'ya sun fi tasirantuwa da iyayensu mata sama da iyayensu maza. Saboda idan ka kalli awa 24, uwa kusan awa 15 ko awa 20 ita take tare da yara. Wani uban a awa 24 bai da awa 2 ta ‘ya'yansa. Uwa ce duk take da wannan. Shi yasa waɗanda masu hikima suke cewa mai son nagarta ya auri isassa. Duk wanda yake son ɗa na gari to ya auri mace ta gari. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Da haka malamai suka ce duk uban da ya kasassaɓa ya je ya auri mace, ya tabbatar ba mai tarbiyya bace ba, ba za ta iya tarbiyyar ‘ya'ya ba, to ya shirya hisabi tsakaninsa da ‘ya'yan da za a haifa a gaban Allah subhanahu wataala. ‘Ya'yanka sai sun cakume ka sun kai ka gaban Ubangiji su ce ya Allah, shi ya auren mana uwa kaza da kaza da kaza, dan haka daga nan aka fara samun matsala dangane da tarbiyyar mu. Da haka iyaye maza, matasa masu niyyar aure, a yi ƙoƙari a daure a yi zaɓi irin zaɓin da shari'a ta ce gwargwadon iko. Yana daga cikin haƙoƙi mutum ya yi wa ‘ya'yansa addu'a tun kafin su zo duniya. Da yawan iyaye a yau sun ɗauka addu'a da ake wa ‘ya'ya sai sun samu matsala. Sai ɗanka ya fara shaye-shaye, ya fara sace-sace, ya fara gudun makaranta, ya fara sa ka kuka, sannan ka fara cewa ai masa addu'a. To Allah subhanahu wata'ala ba kamfanin kwana-kwana ba ne wanda sai matsala ta faru ake zuwa wajensa, ba haka ba ne. Shi Allah tun ba matsala kake sabawa da shi, to da matsalar ta samu sai ya kawo maka ɗauki. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka nuna wa Allah sabo da sanayya lokacin da baka da matsala, to da ka shiga matsala ba sai ka kira shi ba, sai kaga ya kawo maka ɗauki. Amma matuƙar ka ce sai ka shiga matsala zaka tuna da Allah, to shi ma Allah ba zai tuna da kai ba, sai ya birz da kai. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Ubangiji ya ce kar ku zama irin wanda suka yi birz da Allah, shi ma sai ya birz da su. Haka waɗannan dole su sha rayuwa, domin dan kafa saba'in babu tallafin Ubangiji subhanahu wataala a tare da shi. Manzo Salma ya faɗa cikin hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, ya ce da a ce ɗayan ku duk lokacin da ya zo zai sadu da matarsa, sawa'an sabuwar amarya ce ko kuma wanda aka saba yau da gobe ce, ya daure kafin ya kai ga shiga jikinta yayi addu'a ya ce bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nisanta mu daga shaytan, ka nisanta ɗan da zaka ba mu daga shaytan. Manzo Allah ya ce in dai a wannan saduwa an samu ciki, to wannan ɗan shaytanu ba su isa su taɓa shi ba. Taɓawa ta addini, taɓawa ta aƙida, ba taɓawa ta lafiya ba, ta zahiri ta gangar jiki, wannan ana iya samu. Amma su taɓa aƙidarsa, su wargaza masa lissafi, su sa ya zama fanɗararre, ɗan wiwi, ɗan ƙwaya, wannan ba zai yiwu ba. To kaga wannan iyaye suna yin sa ne ma fa tun kan ƴaƴan su zo duniya. Ba wai bature ba wanda shi sai an samu ciki sannan ya ce a yi rigakafi. Musulunci tun ba a samu cikin ba ya fara ba da rigakafin da za a yi. Amma da yawa mutane sun fi damuwa da rigakafin bature akan rigakafin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda ake yi wa ƴaƴa, domin shedan ya ci alwashi ya rantse. Allah ya ce na yadda ne maka izini cewa zai shiga cikin mu, zai yi tarayya da mu cikin ƴaƴanmu. Wastafziz minhum bi khaylika wa rajlika wa fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Bayan Allah ya tsine wa shaytan, sai alfarma ƙwaya ɗaya, na yadda na tsino, ai mun alfarma guda ɗaya. Ubangiji ya ce wace alfarma kake nema? Sai ya ce ka banni kar ka kashe ni sai ƙarshen duniya. Ya ce na baka. Sai ya ce ani iko in shiga cikin ƴan adam in yi farauta dan in nemi abokan zama a cikin. Allah ya ce na baka. Da ka shigo cikin ku zan rinka Bata da fusga da fincika duk wanda na samu iko, wani in ja shi a ƙar, wani in ja shi akan abin hawa, wani in cutar da shi ta fuskar ƴaƴansa, wani in cutar da shi ta fuskar dukiyarsa, wani in cutar da shi ta dukkanin fuskokin baki ɗaya. Wa sharikhum fil amwali wal aulad. Ubangiji ya ce kai tarayya da su cikin dukiya, kai tarayya da su cikin ƴaƴa. Wa'iduhum, kuma ka ci gaba da yi musu alƙawogi. Sai Allah ya ce wa ma ya'iduhum, ku sani duk alƙawarin da shaiɗan ya muku alƙawarin ƙarya ne, ba zai cika muku ba. Haka malamai suka ce, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, duk mutumin da ya zo saduwa da matarsa bai yi wannan addu'a ba, to da shaiɗan za su sadu da matar. Shi yasa sai kaga an haifi ƴaƴa jiki na mutane amma hankali da ɗabi'a ta shaiɗanu. Ɗa ya zo ya ce zai daki uwarsa, wannan abin nufi mutum ne a gangar jiki amma ne shaiɗan ne a ƙwaƙwalwa. Ɗa ya sha dukkan dangin kayan maye, ya kwana a kwata, ya bijire wa iyayensa, ya kashe rai, ya zub da jini, dukkan ayyukan ta'addanci. Wannan ɗa ko shakka ban shaiɗan a jikinsa. Waye ja mar? Ba su yi addu'ar neman tsari ba a yayin jima'i, sha'awar su ce ta sha kansu, ta shiga gabansu. Da haka addinin musulunci ya koyar mana da wannan don mu samu kandagarki, mu samu rigakafi tun gabanin mu haifi ƴaƴanmu su zo duniya, don mu huta su ma su huta. To sannan ya ƴan uwa, mu sani cewa yana daga cikin haƙƙi da ɗanka yake da shi shine kula da uwarsa lokacin da take da cikinsa. Kula da mai ciki, ba wai mai cikin ake kallo ba kaɗai, ɗan da ke cikinta shi ake gatantawa bayan ita. Shi yasa ko da ka saki mace, ba ta da haƙƙin ci da sha da tufatarwa a kanka in dai da ciki, to har yanzu an rabu ba a rabu ba. Dole sai ka bata abinci mai kyau, dole sai ka bata wajen zama, dole sai ka tufatar da ita saboda ɗan da yake cikinta. Ubangiji yana faɗa dangane da matan da aka saka, sai ya ce wa in kunna ulati hamlin, idan masu ciki ne, fa anfiqu alaihinna, ku ci gaba da kashe musu kuɗi hatta yad'ana hamlahun, har sai sun haifi cikin, domin haƙƙin cikin haƙƙi ne akan ku. Da haka mace ko tana gidan iyayenta, ka sake ta, babu kome tsakanin kai da ita, babu auratayya, in dai tana da ciki to har yanzu tana da haƙƙi a wuyanka. Idan kai sakaci baka bata wannan kulawa ba, dan cikin ya samu matsala, to ka sani haƙƙin akan ka yake, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. In aka haifi ɗa mahaukaci sakamakon ƙin kulawar uba ta fuskar kula da lafiyar uwa, to wannan haukar ba ta Allah da Annabi ba, kamar kai ne ka haukatar da shi. Kuma hukuncin duk wanda ya haukatar da wani a shari'ar musulunci, diyyar mutum yake bayarwa. Daidai kake da wanda ya kashe rai, domin mutumin da bai da hankali da shi da matacce duk ɗaya suke. Da haka dole ne iyaye mu kula da wannan, mu sani haƙƙi ne akan mu, Allah zai tambaye mu. Yana daga cikin haƙƙoƙi da suka rataya akan uba, dukkan wannan ɗawainiya ta kuɗi, babu ko sisin kwabo akan uwa. Kuma ko uba yana da rai ko bayi da rai, haƙƙin ɗansa na kuɗi bai sauka akan kusa ba. Domin ko ka mutu, daga dukiyarka za a yi wa uwa wannan hidimar har ta haihu. Ko ka mutu, waliyanka su za su ci gaba da wannan ɗawainiyar a madadinka. In baka yi ba, ba su yi ba, sai Allah ya tambaye ku dukkaninku. Domin Ubangiji ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Duk ɗan da aka yi wa aka haifa, uban da ya haife shi ko waliyan uban bayan mutuwarsa, to su za su ɗauki ɗawainiyar ɗan, ciyarwa da tufatarwa da tarbiyya. Idan kuma ba su yi haka ba, to wallahi sai Allah ya tambaye su, sai ya tambayi uban mamacin, kuma ya tambayi dangin da aka mutu aka bar wa ɗan a matsayin wasiya ko a matsayin ɗan ɗan uwa wanda aka mutu aka bar musu. Amma da yawa daga cikin dangi a yau ba ruwansu da wannan. Idan kaga suna rububin zuwa kan ƴaƴanka, ka mutu ka bar kuɗi. In ka mutu ba ka da kuɗi, ba ka da kosisi, duk duniya in danginka ce, sai kaga mutane sun tarwatse sun bar su, sun bar ƴaƴanka suna cikin wahala, suna cikin tagayyara, suna cikin halin ko in kula. Da haka Allah subhanahu wataala ya ja hankulan mu a abubuwa da yawa dangane da waɗannan. ‘Ya'yan uwa, yana daga cikin haƙoƙin da ‘ya'ya suke da shi akan iyaye yawan yi musu addu'o'i na albarka. Kai ma kana so ‘ya'yanka su yi maka addu'a ai, to dole sai ka fara yi musu, dan in baka yi musu ta albarka a farko sun yi albarka ba, to ba za su yi hankalin da in suka girma za su tuna da muna da uba har mu masa addu'a ba. Ka haife su a banzace, ba ka yi musu addu'ar Allah ya muku albarka, ba ka ƙarfafa su, ba ka jan su a jika, sai suka tashi a watse, ba su san soyayyar uba ba, ba su san gatan uba ba, kamar ƴaƴan da aka yi iska bishiya ta karkaɗa suka zubo. To yaushe kake tsammanin in suka girma za su yi maka addu'a? Ba za su yi maka ba. Shi yasa wata hikimar Allah da zai ce ƴaƴa su yi wa iyaye addu'a, sai ya ce cikin addu'ar ku tuna irin tarbiyyar da suka yi muku. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira.
Ce ya Allah ka ji kan iyayena yadda suka raine ni, to in ba su raine ka ba. Duk ɗan da iyayensa ba su yi masa tarbiyya ba, wallahi baya tunawa da su, ballantana ya musu addu'a. Kwata kwata baya sa su a cikin lissafinsa. Da haka ya uwa, mu kiyaye wannan. Babu abin da mutum zai ribata a rayuwar duniya bayan ayyukansa na alkhairi sama da ɗa na gari da zai bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adam in qada amaluhu illa min salat. Da ɗan adam ya mutu, dukkan ayyukan ladansa sun tsaya. Idan ta maka yawan sallar dare, in ka mutu ya zaka kai sallah? In ta maka azumin Litinin da Alhamis, in ka mutu ya zaka kai azumin? In ta maka zuwa hajji da umra, in ka mutu ba a zuwa hajji da umra. Abin da zaka bari ya rinka zuwa maka na lada, ɗa na gari da ka bari shi zai ci gaba da sallar, kai ka koya masa. Da haka sai an rinka ɗiban maka kamasho cikin ladansa. Shi zai ci gaba da sadakar, kai ka koya masa, sai an ci gaba da kai maka kamasho na wannan koyar da shi da kai. Shi zai ci gaba da zuwa Maka da umra da haji, yana ma kai wasu, ana ɗiban maka kamasho na wannan aikin alkhairi da ka dasa masa. To in ba kai haka ba, ka tashi a tutar babu, kayi asara. Ka zo a banza, ka tafi a wofi, ka zo a alakoro, ka tafi a lalan gabi. Allah kiyaye. Yana daga cikin abubuwan da za mu mai da hankali wajen yi wa ƴaƴanmu shine roƙon musu Allah ya musu albarka, roƙon musu Allah madaukakin sarki ya tsare su, roƙon musu Allah madaukakin sarki ya ba su kariya. Wannan kan ba wai sai sun zo duniya ba, ba wai sai mun haife su ba, tun ma kafin mu haife su. Annabi Zakariya tun bai haihu ba, tun yana neman ɗa yake cewa Allah ba ni ɗa, sai ce nagari. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai Allah ya ce fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Shi ya ce Allah ba ni ɗa nagari, sai Allah ya ce to mun baka annabi. Ba ƙarshen nagarta ba kenan? To da bai roƙa ba ba, Allah ba zai ba shi ba. Shi yasa Allah ya ce ka faya ayyun sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiyya qala rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati akhira fahab li min ladunka waliyyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Sai da ya tsaya tsayuwar daka, ya hana idansa bacci, ba dare ba rana addu'a yake yi. To sai Allah ya amsa da babban masaki. Allah ya bashi sama da abin da yake tsammani. Shi kawai yana so a bashi ɗan da ba ɗan jagaliya ba, ɗan da ba ɗan tiramol ba, ba ɗan ƙwaya ba. Da aka tashi bashi, sai aka bashi annabi. Wannan shine ka'idar Allah. In ka nuna ka damu da abin da yake wajen Allah, sai ya baka, amma baka damu ba, sai ya ƙyale ka. Domin Allah yana da daraja, duk abin da ke wajensa yana da kima, yana da daraja, ya fi ƙarfin ka same shi a banza a wulakance. To haka nan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Idan za a gaya maka tarihin Annabi Isa, ta yaya ya samu duk darajar da ya samu, shine addu'ar kakarsa ce. Ubangiji ya ce idza qalat imra'at Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka sami'ud du'a. Kakar Annabi Isa, mahaifiyar Maryam, ita ce asalin mai addu'a. Shi yasa so da dama zaka ga ɗa yayi albarka, jika yayi albarka sakamakon addu'ar kaka ko kakan kaka. Saboda ka'idar Allah, duk mutumin da ya bi Allah, to sai Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin zuriyarsa. Da yawan mu muna cin gajiya ne da albarkar addu'ar kakanninmu. Da haka mu ma mu yi addu'a, mu dage dan ƴaƴanmu su ci gajiyar mu, jikokinmu ma su ci gajiyar mu. Annabi Isa ya ci gajiyar kakarsa ce. Da haka ita burinta kullum ta haifi ɗa na gari wanda zai zama mai hidima ga Allah. Da haka ta shirya da nufin Allah ya bata ɗa namiji. To kuma sai Allah zai nuna mata ikonsa, ya nuna mata cewa ba wai in baki namiji shine sharewar hawayenki ba. Yau da dama sai a baka namijin da zai saka kuka, macen sai ta faranta maka rai. Da haka ɗa mai albarka ake nema, ba wai namiji ko mace ba. Da yawan mata sun fi maza. Da haka ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah, duk ɗan da ke cikin nan nawa, ba a zamanin da ba a sakanin ba ta ma san me ba, ta ce ko ma menene, na yi alkawari zan ba da shi kyauta ga hidimar addini. Duk ɗawainiyar da iyaye suke ɗora wa iyaye, ni zan sauke masa dan dai ya je hidimar addini. Fataqabbal minni, Allah ka karɓa mu, innaka sami'ud du'a, kai mai jin addu'a ne. Ubangiji ya ce falamma wada'atha, ana haka kuma sai ta haihu. Da ta haife ta, qalat, sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, Allah kuma gashi na haife ta mace, ni ko buri na in haifi namiji. Wa laysa dhakaru kal unsa, namiji ba kamar mace ba, mace duk hidimar da za ta yi ba za ta kai ga namiji ba. Sai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi ta sanin me ta haifa. To amma duk da haka bata Ba ta yi giving hope ba, ma'ana ba ta saduda ta sallama ba, sai ta tsaya ta kula da tarbiyyar macen ba. Tare da haka ta zaɓo mata suna nagari, ta ce wa inni sammaituha Maryam. Allah, na sa mata suna Maryam. Ma'anan Maryam baiwar Allah, mai hidima ga Allah. Tun daga suna ake samun ɗa na gari. Kai sunan gayu ya fi damunka, ga sunaye masu albarka, sunaye masu albarka, sunaye masu kyan ma'ana, amma ka fi son sunan da sai an yi kakale, sai an faɗe shi da ƙyar. Ko da ma'anarsa ta banza ce kai bata dame ka ba, in dai a ciki akwai gayu. Da haka zaɓin suna yana da matuƙar amfani, yana daga cikin haƙƙin da 'ya'ya suke da shi akan iyaye na tarbiyyar su tun kafin su zama wani abu. Da haka ta ce wa inni sammaituha Maryama, ya Allah, na kira ta da suna Maryam, mai hidimar Allah. Wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, da ita da duk zuri'ar da za ta haifa ka tsare mun su daga shaytan abin jefarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗan da za a haifa a duniya sai shaytan ya zo karɓar haihuwarsa. Shi yasa zaka ga da an haifi jariri sai ya faɗo yana kuka. Manzo Allah ya ce ‘ya'ya biyu ne a duniya da suka zo Allah ya turo mala'ika ya kori shaytan bai taɓa su ba. Da na farko ita ce Maryam, da na biyu Isa. Su ba su yi kukan jarirai ba irin wanda shaidan yake dukan ɗa dan yayi. To kaga wannan albarka ce ta addu'ar iyaye. Iyaye mu tashi mu faɗaka mu farga, mu daina ɗauka cewa sai ƴaƴanmu sun lalace za mu fara musu addu'a. Ana fara wa ƴaƴa addu'a ne tun babu matsala, tun ma baka haife su ba. Kuma mu daina yin ƙaranci da nauyin baki wajen mu ce Allah ya musu albarka in sun yi mana abin da zai faranta mana rai. Kai ko kuskuren suka yi mana mu ce Allah ya musu albarka. Domin da kalmar Allah ya tsine da kalmar Allah ya albarka bambancin su kaɗan ne, wancan mai amfani, wannan kuma mai cutarwa. Idan ka tsine to kai ma ba za ka amfana ba, ballantana shi ma ya amfana. Kuma ita ɗabi'ar tsinuwa ko mutum na banza ne, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce, ɗabi'ar mutanen banza ce, musamman game da 'ya'ya. Ba wani ɗa da zai wa ubansa laifin da ɗan annabi Nuhu ya yi wa ɗan ubansa. A ce annabi ya haifi ɗa fanɗararre, amma Nuhu bai taɓa tsine wa ɗansa ba. Ca yake ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri, zo mu tafi, kar ka zama tare da kafirai. Jansa ake. Bahaushe hikimar zance ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Ba a taɓa samun tarihi na mutanen kirki sun kori ƴaƴansu daga gida ba dan sun faddare, sai daga kan mahaifin Annabi Ibrahim, shi kuma kafiri ne. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Da haka malamai suka ce duk wanda yau ɗansa ya lalace ya kore shi daga gida, to sunnar baban Annabi Ibrahim yake bi, ba sunnar annabi Nuhu ba, ba sunnar Luqmanul Hakim ba. Luqmanu ɗansa fanɗararre ne, amma jansa yake a jiki. Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To wannan shine abin da ya kamata iyaye su rinka yi, musamman iyayenmu na Hausawa a yau. Wata rana wani mutum ya kira ni ya ce malam gani yanzu a sabon gari, yanzu maganar nan da nake maka, wallahi malam hawaye ne yake zuba daga idona. Yara ne sun fi 500, ba a san daga ina suke ba, ƴan ƙwaya ne, a bola suke kwana, su sha wiwi, kowane irin aikin ta'addanci za su iya. Daga sama aka yi ruwa suka faɗo, duk mu muka kyankyashe su, ƴaƴanmu ne. Yau waɗannan yaran su ake haya, a ba su kayan maye, a ba su muggan makamai, su tare mana hanyoyi, su kashe mu, su yi kaza, su yi kaza. Zalika bima qaddamat yadaka, zalika bima kasabat aydikum. Hannuwan mu suka ja. Inda kowane uba ya kula da tarbiyyar ƴaƴansa gwargwadon ikonsa, da yau ba a samu irin waɗannan ƴaƴan a cikin mu ba. Ka je ka ga da yawa daga cikin mutane waɗanda su muke rayuwa tare da su a Najeriya wanda ba mu ba, ƴaƴansu ba sa haka, ƴaƴansu ba sa fanɗare musu, saboda suna ƙoƙarin su sauke nauyin da ƴaƴan suke da shi a kansu tun suna ƙanana. Bahaushe ne zai haifi ƴaƴa guda 10, 15, bai san ya suke ci ba ya suke sha ba. Lalacewar mu fa ta kai ƴaƴa mata yau su suke ciyar da mu a gidajenmu. Kaga ƴarka da babban waya, wayar da tun daga ragon haihuwarka har kawo yau baka ci kuɗinta ba, kuma baka tambaye ta daga ina ta samu ba. Ƴarka duk shekara za ta tafi umara, ba miji, ba wata sana'ar kirki, me take yi take samun kuɗin da take zuwa umara? Kuma kai baka taɓa tambaye ta ba, kuma za ta kawo ma jallabiya ka karɓa ka sa. Haihuwa ta yi rana, to za ka gane ranar, ai akwai ranar tashin alkiyama, rana ai suna ta tara. Ya ƴan uwa, mu ja ƴaƴan mu a jika, mu saba da su, mu rinka wasa da su. Wannan yana daga cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yara tun suna ƙanana in za su kwanta bacci ana musu addu'a ta neman tsari. Manzo Allah yana wa Hassan da Husaini ya ce wa izu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma min kulli ainin lama. Manzo Allah ya ce kuma wannan addu'a da kuka gani ni ma na gaje ta ne daga Annabi Ibrahim, shi ma yana wa Isma'ila da Ishaqa tun suna yara. Kana da yaro dare yayi ya Kwanta shi ba zai iya addu'o'in bacci ba. Kada wani shaidan ya zo ya lulluɓe maka ɗaya, firgita maka shi. Je ka ce addu'a, Allah zai tsare ka, Allah zai tsare shi. Malaman sanin tarbiyya suka ce ana kasa yaro ne mataki uku in za a yi masa tarbiyya: shekara 7n farko, 7 ta tsakiya, 7 ta uku. Bakwan farko ba abin da yaro ya maka, kai lazumi kake yi, yaro ya zo rarrafe zai taɓa ka, ka kai masa duka da katuwar karamar cirbi ya gudu. To za akwai ranar da za ka kira shi ba zai zo ba, tunawa zai yi kai ma dukansa kake yana yaro, yana buƙatar ka, kai ma ka guje shi. Za ka mu kiyaye wannan. Sannan idan yaro ya kai shekara 7, daga nan ake fara koya masa ladabi, a koya masa cin abinci da dama, a koya masa tsarki da hagu, a koya masa zuwa masallaci, a koya masa dukkanin abubuwa na tarbiyya na nagarta, ya san abubuwa masu kyau, ya san abubuwa mara kyau. Daga nan sai ya kai har shekara 10, to daga nan ne ake fara tarbiyyarsa da bulala in ta kama, kuma shi ma dukan da ka'ida, ba dukan yara ake kamar dukan jakai ba fa. Musulunci ya yarda da duka amma da ka'ida, duka kar ya wuce 10. Manzo Allah ya ce a hirka ku da ki duk wanda za ku da ka bulala da ta wuce 10, sai in haddi ne. In haddi ne, wanda ya zina za a dake shi bulala 100 in bai taɓa aure ba, wanda ya sha giya bulala 80. Amma duk wata bulala da ba ta haddi ba kar ta wuce 10. Bulala uku ce, huɗu ce, biyar ce, shida, ƙololuwar ta tara, daga 10 an taƙaita. Sannan babu mari, musulunci bai yadda da mari ba. Duk wanda yake duka sama da 10, yake mari a fuska, to wannan dukan da marin a madadin su yi amfani, barna za su. Kamar magani ne, duk lokacin da kai amfani da shi ba ta hanyar da likita ya baka ba, a madadin ya amfani ne zai yi cutarwa zai yi. Iyaye su kiyaye wannan. Da zarar yaron ka ya kai shekara 14, 7 ta ƙarshe kenan, to a lokacin ya zama abokinka, dan a lokacin duniya rububinsa take yi. Ba ta garin abokai suna neman sa, miyagun 'yan siyasa suna neman sa, miyagun 'yan ta'adda suna neman sa. Duk wanda yake so ya gina wata barna, ɗanka yana kai shekara 14 neman sa yake dan ya taya shi. To a lokacin ya kamata ka ja kayanka a jika, dan kai kuma ka dora shi akan turba madaidaiciya. In ɗan kasuwa ne kai, da ya je makaranta ya tashi ya biyo ka kasuwa. In mai sana'a ne kai, da ya je makaranta ya tashi ya biyo ka wajen sana'a. In kana da mota tuka ka ake, da zarar yaron ka ya kai shekara 14, yi masa lasin ɗin driving, ya zama shi yake tuka ka. Amma matuƙar kuka tafi kuka bar su a unguwa sun ci sun ƙoshi, to shedan zai dawo shi ne abokin su. Dillalan ƙwaya za su bi su raba wa 'ya'yanku ƙwaya, su siyar musu, kuma su rinka ba su suna sha. Wannan shine abin da da yawa muke yi ba mu sani ba. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana cewa dukkaninmu masu kiwo ne, kuma dukkan mu za a tambaye mu akan wannan kiwon da aka ba mu. Ƴaƴayen mu kiwo ne akan mu, kuma wallahi sai an tambaye mu. Ya yi uwa masu albarka, duk uban da ya yi abin da ya kamata game da tarbiyyar ɗansa gwargwadon abin da muka ambata ko sama da haka, to sai ya dogara ga Allah. Ko shakka babu, Allah ya jarabci ƴaƴa iyaye na gari da fantararrun ƴaƴa ba sabon abu ba ne. Shi yasa ya kawo tarihin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu dukkan wata ka'ida da ka sani ta tarbiyya ya kiyaye. To amma haka Allah yake al'amarinsa, ya hadi man yasha wa yudillu man yasha. Idan kai abin da ka iya ka miƙa wa Allah, a kaso 100 Allah zai shiryar da 99. Amma in aka yi rashin sa'a, a cikin ɗayan da ya zaɓa zai jarraba, sai ya zaɓe ka, ya haɗa ka da fantararren ɗa, to ka miƙa masa al'amarinsa. Kar ka ƙi ɗan, kar ka ƙi ƙaddarar Allah, kar ka yi ta kukan da za ka jefa kanka a cikin bala'i, kar ka kori ɗan. Kora daga gida baya gyara ‘ya'ya. Kar ka yi la'anta, la'anta ba ta gyarawa. Sai ka ɗauki kaddara ka bauta wa Allah da wannan jarrabawar da ya maka. Kai ta jan ɗanka a jika, kai ta nuna masa turba madaidaiciya gwargwadon abin da kake iyawa. Wannan ita ce tarbiyyar iyayen mu a da. Shi yasa da yawan za ku ji ana cewa ai iyaye sun fi son fanɗararren ɗa, amma iyaye suna cewa ba son fanɗararren ɗa ake ba, tausayinsa ake. Ɗan da ya zama nagari ba ka da matsala da shi, ko yau ka faɗi ka mutu ka san zai rayu. Amma ɗan da ya zama fanɗararre, iyaye sun fi sa ido a kansa saboda tausayinsa. Amma mu yau ba haka ba ne, nagarin mun watsar, fanɗararrun ma mun watsar. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء. Allah ka ba mu rayuwa ta gari, ka ba mu rayuwa mai albarka, ka albarkace mu, ka albarkaci zuriyar mu. Ya Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah, ka shirye mu, ka shirye shugabannin mu. Allah, ka ba mu damuna mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم.